Bismillahir Rahmanir Rahim. Fahad, kashi na 25.
Dan kafin ta yaye Nur ya biya mata kuɗin exams ta yi JAMB, sannan ta yi WAEC da NECO, kuma tunda makarantar kuɗi ce sai ta ci. A lokacin ne ta ga mabambantan yaran masu kuɗi, yadda suke abin da suke so. Ita shakkar yi musu magana ma take, shi yasa har ta gama exams ba ta da ƙawa. Sai lokacin da ta samu admission nema wajen registration ta haɗu da Zahida, kuma har lokacin ba za ta ce tana son Hajja ba. Ba ta nuna mata wata kwaɓa ko kyara, amma gani take a kowane lokaci za ta iya korarta daga gida. Musamman idan 'yan uwanta sun zo sun shige ɗaki, idan suka fito tana ganin kallon da suke binta da shi, duk sai ta tsargu. Shi yasa bata cika fitowar ba ma. Amira ce kawai suke zama su hira, duk da ta girme mata, amma tana son yarinya. A lokacin da Nasir ɗin ya bijiro da magana aurenta, a sannan ne ta ga asalin tijara wajen 'yan uwan ummansa. Takanas za a zo a dinga surfa mata zagi na cin mutunci da gori a tafi. Sai dai ta yi kuka. Abin da ke bata takaici, yadda Hajja ba ta hana su zuwa gidan su yi mata wannan cin kashin. Ba ta taɓa son Nasir ba, amma ba za ta bar shi ba, don ta fahimci daga sadda ta aure shi shikenan. Duk abin da ta je nema kamar ta samu ne ta gama. Musamman da ya taɓa ɗaukar su ita da Amira har da Haja suka gano ginin da yake yi tun ma bai ƙarasa ba. Do sai ta ruɗe ganin gidan, ya samu zama a ranta mafarkinsa take. Ai ta sha zuwa gidan su Zahida tana ganin aljannar duniyar su. Ta je gidan yayyinta, kuma sun je gidan ƙawayen Zahida, duk su ma masu hali. Kenan idan ta aure shi ita ce hajiyar yanzu? Babu wadda ta isa da tako gidanta ta gaya mata magana? Bayan auren ma a da suna zuwa gidanta, musamman 'yan matan da ba su yi aure ba. Su yi mata barna, su girka abin da suke so, su yi kallo, har ɗakin baccinta suke shiga. Don wata rana da aka yi a gaban Zahida, bayan sun tafi ta balbale ta da faɗa.
Idan za ki fito a mutum ki kwaci mijinki da ‘yancin ki ki, daga haka tsab za a ƙwace shi. Ko ba su aure shi ba a haka za ki dinga kishin banza da su. Ke da gidan miji su da zuwa suna kuntata miki.
Da yake ba abin da Zahida bata sani ba game da ita. Ita ce mutum na farko kuma na ƙarshe da take jin zai iya sanin sirrinta. To da ta shafa idanunta doka ta fara zuba rashin mutunci idan sun zo, faɗa suke haikan. Su suna ganin bata isa ba. Sai ta fara kisar kuka tana faɗa a Nasir. Shi kuma sai je gidan kowace ya baza mata faɗa. Har abin ya so ya kawo hatsaniya a family ɗin. To daga haka ne da ta kula duk abin da ta ce shi yake yi, sai kawai take ganin ta mai da shi sauna, yadda za ta yi duk abin da take buƙata. Nabila ta waye, Nabila ta goge. Ita kanta bata san sanda duk masu mata kallon baki isa ba a dangi suka daina. Sai ta fahimci fawa ɗin kuɗin mijinta. Kenan yanzu ta shirya ɗaukar fansa? Katin da bata taɓa yada ba tunda bata da shi, shi ta laluba ta kira ta. Ta kuma ɗauka. Sannan ta faɗa mata za ta iya yin komai a yanzu don ganin ta ja Fahad ƙasa. Mafarin kenan na amintasu ko kuma collaboration za ta ce ita da mami. Bata san me mata take son ɓata rayuwarsa ba, don nesan tashi da mahaifinsa. Ko ma me ita dai bata damu ba, hannun taimako take nema kuma ta samu. Don duk wani bayanai a wajenta take samu, ko ta tambaya ko bata tambaya ba. Nur kuma bata taɓa kallonta ta je tana mata wai kallon rashin uba ba. A lokuta da yawa ma tana mancewa ba Nasir ne babanta ba. In ba ka sani ba ma ba za ka faɗa ba, a cikin gidan har a can gidansu ma wajen su Hajja. Sai dai idan sun shiga cikin sauran family ɗin ne. Da haka yanzu ko a gaba ba ta fatan FJ ɗin ya san da ita. Dan bata tsara haka ba. Ba ta son abin da zai nisanta ta da Nasir ɗin. Da haka bata tsara ma za ta kuma haihuwa ba, balle ya san daɗin jininsa ya iya bambance ta da wadda ta fito daga gare shi. Ba za ta taɓa wannan gangancin ba. Su zauna dai a hakan, Nur ɗin ta ishe su. Rai a ɓace yake kallon FJ. Ga tarin takaici da baƙin cikin abin da ya sun taru sun yi masa yawa.
Wai ban gane a ƙyale ta ba. Yanzu har ka manta wasu awanni da suka wuce baka ma san inda kanka yake ba? Ba ma ka da tabbacin dawowa ko shikenan mun yi asarar ka?
Fahad da ransa ke cunkushe da mabambantan tunani, cike da ruɗani ya kalle sa. Khalid, za mu yi wannan magana, amma ba yanzu ba, okay?
I have a lot to think right now, please.
Bai jira abin da Khalid ɗin zai faɗa ba ya buɗe mota ya shiga, yasa ya ja suka wuce. Gidansa ya sa a kai shi. Zariya kawai yake ya kasa zama. Bila? Ta yaya? Me take yi a nan? Duk yadda ya santa a garinsu, ba wayewa ba, bai tunanin ko me za ta yi zai kasa gane ta ba. Sai dai idan gaba ɗaya za a sauya fuskarta. A haka ɗin ma sai idan ba ta yi magana ba.
Don kuwa magana ta kamar wata haddatacciyar waƙa ce mafi soyuwa a wajensa. Ya san ba wai sun rabu ba ne da shiri, to amma ya zai yi, tunda shi ma ba wai ya shirya hakan ba ne. Kar a ce tun lokacin take neman sa. Kar dai wannan soyayya da ya saba gani a idanunta ta koma ƙiyayya. Ƙiyayya da take neman raba shi da ransa. Duk me ya zafi haka? Ya sa hannu ya shafa kansa sannan ya zauna a hannun kujerar da yake kusa da ita. Tunani yake yadda rayuwa take zo mishi da wahala, duk kuwa yadda ya faro ta da daɗi. Duk da rayuwarsa a lissafe take a wajen Daddy, ba zai ce ya san wani abu takaici ba, ko rashin gata ko hantara. Kai tsaye zai kira kansa da sunan ɗan so. Don ba a cikin gidansu ba, har a dangi ma haka abin yake, idan an cire kakarsa ta wajen uba. Hajiya, shi ma kai tsaye ba zai iya tantance tana son sa ba ko a'a, saboda hantara da tsangwama akan duk wani abu da zai aikata. Tun baya gane komai har yayi wayo. Kuma da ya hankali sai ya fahimci duk saboda Amine da bata so, tunda ba haka take wa Mami da Jahid ba. Tare suka yi sakandare da Khalid, sai dai a lokacin ba wani shakuwa suka yi ba, har sai a SS3. Shi ma dan ya kasance kulab ɗinsa ɗaya ne a music. Ganin yadda Fahad ɗin ke iya sarrafa harshe ya fitar da baituka, shi kuma ya shiga ne don yana so ba wai don ya iya ba. Amma bayan da suka gama makaranta, sai kowa ya kama gabansa. Sai gashi kwatsam sun haɗu a BUK tare. Sai suka ci gaba da abota, musamman da har lokacin FJ na da interest akan waƙar, duk da a ɓoye ne, saboda Daddy da ya nuna san bai isa ba. Kuma da yake ya sha bashi labarin uncle ɗinsa da ke da kamfanin kansa, kuma zai iya taimakonsa ko ma ya ɗauke shi, sai shakuwarsa ta ƙara yawa. Kullum zancensa akan yadda za su haɗu da Uncle Lukman ne a gabatar da Fahad. Akwai wani hutu da aka yi aka dawo, Khalid ɗin ke masa albishir da cewa uncle ɗinsa zai gan shi, amma har sai in sun gama makaranta tukunna. Ba shi da wasu abokai, duk da ba wai yana gudun su ba ne. Khalid ne ke yin kane-kane, ya kasa ya tsare, ya ture kowa sai shi ɗin dai. Ko budurwa ya ga yana shirin yi sai ya ce, mu fa duk ba wannan ne a gabanmu ba. Kana da mafarkin da kake son ka cika. Kuma lokaci kaɗan ne ya rage ka zama celebrity. Haka kake so kowane bicin ya kwaso ya ce ya san ka? Ko ‘yan mata su dinga faɗin ex ɗinsu ne? Babu ruwanka da su, ka jira har lokacin da in dai ‘yan mata ne sai wacce ka zaɓa masu class. Sai kawai ya yi dariya. Kuma da gaske yana jin maganar Khalid ɗin sosai. Yana ganin yana son shi da ƙaruwa, yana son abin da yake so, kuma yana ba shi dukkanin goyon baya. Ranar da Fahad ya fara shiga studio sai ta zama wata rana mai daraja a wajen shi, domin kuwa rana ce da ba zai taɓa manta da ita ba. Ta ba shi nishaɗi. Duk wasu tarkacen sabbi da tsofaffin waƙoƙinsa da ya rubuta ya aje, a ranar ya rera fiye da rabinsu. Ranar da suka kammala makaranta, ranar ta zamo rana ta farko da ya fara rera waƙa a gaban mutane a wajen graduation party ɗinsu. Yadda ya ga mutane kewaye da shi yana waƙa suna bin shi, wasu na rawa, wasu suna jin daɗi, har masu liƙi an samu. Wannan abin ba ƙaramin faranta mishi rai yayi ba, kuma ya ba shi nishaɗi. A lokacin wani abu ya tsarga cikin ran shi, da jin ba zai iya barin waƙa ba, ko me zai faru. Zai tabbatar da ya riƙe wannan waƙa, zai kuma san yadda zai shawo kan Daddy don ya bar shi ya cika burin shi, duk da ya san abu ne mai wahala. Abin da bai sani ba shine bidiyon da aka naɗa, a cikin waɗanda suka naɗi bidiyon har da Jahid, wanda a take ya garzaya gida domin sanarwa Daddy. Ya gwada mishi wannan bidiyon kafin ya zo. Ran Daddy ya yi baƙi ya ɓaci. A gajiye ya koma gida, don tun da ranar da su Daddy suka je makaranta suka taya shi murnar gamawa bai koma da su ba, saboda dinner da suka shirya. Yadda Daddy ke ta murna ya tsammaci ganinsa a falo dama, don su ƙara hira, musamman yadda yake jaddada masa yana gama service zai koma makaranta, don karatun da zai mai zurfi ne. Ba kusa ya aje burinsa akan Fahad ba, kowa zai shaida haka. Yanzu da ya shigo gidan, kai tsaye nufi Daddy. Sai dai lura da yanayin fuskarsa ta sa jikinsa ya sanyi. Daddy ya dakata ganin wani kallo da ya watso mishi kafin ya ce, me kake tunanin yi? Cike da ruɗewa don bai ma san me yi ba, yake kallon Daddyn. Ganin bai fahimta ba ya kalli Jahid da ke zaune yana latsa waya kamar bai san abin da ake ba. Ya ce, nuna min abin da ka gwada min. Lokaci ɗaya ya kalli Jahid, Jahid ya kawo bidiyon ya miƙo, don kafin ya karɓa ya jiyo muryarsa na tashi cikin waƙa. Gaban shi ya faɗi. Lokacin ji ya kamar ya ruga da gudu don bai shirya faɗan Daddy a yanzu ba. Ya bari a kwana biyu mana, kuma ba wai ya tsinta a haka ba. Wayar kawai ya miƙa a Jahid yana tunanin me yasa ya masa haka. Har yaushe ma ya je wajen? Dan ai bidiyon da gani daga kyamara ne, ba wai turo masa akai ba. Makarantarsu ɗaya, amma ai shi a level 3 yake. Kuma kowa da department ɗinsu. To.
Me ya kai shi?
Ni za ka tozarta? Ni za ka zubarwa da mutunci a idon duniya, Fahad? Sai kawai ka je ka buɗe min ƙoshi kana waƙa ana kallon ka?
Me yake faruwa wai? Ammi da ta fito ta faɗa tana ƙarasowa wajen.
Gashi nan ya faɗa miki, in ba shashanci ba, ina shi ina wata waƙa domin Allah.
Mami ta ce da abin ai bai kai haka ba daɗin su. Ya mata wani kallo.
Me kike tunani? Wato ke biki ji komai ba. Yaron naki ɗaya tilo da zaki so ci gabansa, ɗaukakarsa da tarin nasarori, shine zaki riƙa hangowa a tsakar mutane yana ba su nishaɗi? Shi sakare kenan? To ni ba wannan rayuwar na zaɓar masa ba.
Ya juya ya kalli Fahad.
Gara ma ka da hankalinka tun wuri wallahi. Bautar ƙasan ma ba za ka yi a garin nan ba. Kana gama US za ka wuce, can za ka je ka yi karatun. Kafin ka gama ka dawo hayyacinka.
Daga haka ya sa kai ya wuce. Jahid da Ammi ta kula yana ta sinne kai alamun dariya, ya tashi ya wuce shi ma. Zuciyarta ta yi mata nauyi. Ta san kes ɗin ba zai ƙare a haka ba. Ta san Daddy akan tsauri da yanke kowa hukuncin abin da ya masa. Ta kuma san Fahad da halayyarsa ta fito masa tun daga sauka da ra'ayin Daddy. Kenan gado ya yi. Ba isasshiyar lafiya gare ta ba yanzu, amma za ta yi iyayenta don ganin sun fahimci ra'ayoyin junansu tun tana numfashi. Ba ta bari ya tafi ba sai da ta bashi abinci ya ci, kafin suka yi sallama kowa ya tafi makwancinsa. Ami ta kalli Jahid. Daɗina da kai wani lokacin baka da wayo.
Idan ya tafi US kai kana karatu a Najeriya, me aka yi kenan? Haka zai da a mai da kai toto a cikin gidan nan. To babu inda zai je. Dole ne ma in rushe wannan plan ɗin nashi. Ko ta halin yaya ne kuwa. Ya zauna nan har sabis ɗin yayi a nan. Sai yi ta faɗan su har ya gaji ya sallama shi, kai ka samu damar.
Haka kuwa aka yi, duk da ta san Daddy ba wanda za a kawo shawara ba ne ko ka sauya masa ra'ayi cikin sauƙi. Sai ta yi amfani da nuna damuwa akan Fahad ɗin ta ci yaƙin.
Yanzu akan idon kama yayi, me kake tunani idan baya ganin ka? Gara ka bar shi a gabanka ka saka mishi ido. Da haka zai watsa da shirman abin da ya dace.
A Katsina kuwa ya yi sabis ɗin, duk da ba ƙaramar hatsaniya suka riƙa samu akan waƙar ba. Akwai lokacin da zuciya ta ɗebi Daddy ya ce ya bar masa gidansa kawai, ya koma can wajen masu zuga shi ya zauna tare da su. Amma ganin yadda hankalin Ami ya tashi, ta tabure akan sai ya fitar da su duka su biyu, shi ya zauna akan nashi ra'ayin, ya sa ya ƙyale shi. Yana gudun abin da zai tada mata hankali har ciwon ta yi tsanani. Tun daga lokacin bai sake faɗa masa hakan ba, a haka har ya gama sabis. Sai ya yi tunanin gara ya ɗaura shi akan project ɗin da yake son yi na ƙauyuka. Ya zaɓi ɗaya ya saka shi da nufin hankalinsa zai ɗauke. Shi kenan kuma wataƙila idan ana aikin da shi harkokin siyasa su riƙa burge shi, sai ya riƙa bibiyarsa suna harkokinsu, a gefe ɗaya kuma ga karatunsa. Da haka zai ta ɗaga shi a gwamnati suna tafiya tare. Wannan karan Amin ta sa baki ya tafi, don ko ba komai sa rage yawan faɗan da suke yi wanda ba ta son gani. Tana tsoron ranar da za ta bar duniya ta ba su a haka. Ba ta sanya Fahad ɗin zai ƙare a cikin gidan ba, musamman da ta fahimci wace ce Mami sarai. A ranar da aka sauka a ƙauyen, a ranar ya fara ganinta. Bai zaci zai ci karo da kyakkyawar matashiyar budurwa a ƙauye kalata ba. Kamar dai tana da wani irin kyau ne wanda kallo ɗaya zaka shaida. Bai sani ba ko hakan ya sa hoton fuskarta da murmushin da ya tsinto ciki ya kasa goge masa a kai. Bai hango zai iya kwana 2 a garin ba, don har gida ya gudu, sai kuma gashi da ƙafafuwansa ya dawo. Ayyukan da za su yi da yawa, duk lokacin da za a kammala wani, to za su ɗauki hutu a je gida a dawo. Bai taɓa faɗa mata ba, don bai san bankwana a rayuwarsa ba. Yana ganin idan an yi bankwana kamar an rabu da abu ne. Shi kuma yadda take maƙalewa tunaninsa, yana nan ko baya nan, baya jin zai iya je mata da bankwana. Akwai lokutan da yake jin kamar ya ce ta bi shi su tafi, ko don kawai ya dinga ganinta. Bai san wajen da ya yi mata a zuciyarsa ba, abu ɗaya da ya sani yana jin daɗin ganinta. Hira da ita da yadda ko kaɗan zama a ƙauyen bai taɓa damunsa ba. Ba Ami ba, har Daddy ya tabbatar ya bashi matuƙar mamaki, kuma ya ji daɗin haka. Don haka da kansa yake saka a cika masa motarsa da kayan ciye-ciye wanda zai iya ci ya ƙoshi idan ya je. Ya cika akaunt ɗinsa da kuɗi. Ga wata kula ta musamman da yake bashi, do a tunanin ya watsar da waƙa ya bi abin da yake so. Abin da bai sani ba, kusan koyaushe Khalid na tare da shi, kuma da akan batun waƙan ne. Zai iya cewa Khalid ya fi shi ƙwazo wajen ganin cewa ya samu abin da yake so. Shi yasa yake baƙin cikin ganinsa da Nabila. Kusan koyaushe sun yi faɗa idan ya gansu tare, dan ya san kafiyar Fahad ɗin idan ya nacewa abu. A kwanakin da yake komawa gida, Zai shaida ko ɓeran gidansu ya san labarin Nabila. Har mami takan tsokane shi, kai shi kenan daga zuwa sai ka ci karo da matarka a can? Da kun gama ai sai mu sha shagali. Sai ya dariya. Ni ai ban isa aure ba mami, sai na ƙara girma. Kuma magana tana faranta ran Daddy ƙwarai. To ko yana son auren ma ya sani ba abu ne mai yiwuwa ba, in dai dan amincewar Daddy ne. Shi ɗin ma ba shi da wannan ra'ayin. Ya cika bururrukansa tukunna, ko ma me sai ya biyo baya. A lokacin da mahaifin Nabila ya fara rashin lafiya, kai tsaye Daddy ya sama da magana yana son ya taimaka masa, ya amince masa ya fito da shi a kai shi asibiti. Amma sai Daddy ya ƙi amincewa, saboda yana ganin kusancin shi da yarinya ya fara yawa. Har sai da ya rantse masa akan ba shi da wata alaƙa da ita, wacce ta wuce ta tausayinta da yake, kuma dai ita ce abokiyar hirarsa a garin, kafin Daddy ya ɗaukar masa nurse wanda zai ke kula da shi. Duk da haka bai fasa roƙonsa ba, kuma bai san me ya canza ra'ayin Daddyn ba ya ce zai taimaka masa, ya dai ɗan bashi lokaci. Bai tsara abin da ya shiga tsakaninsu ba, dan bai taɓa mata wannan kallon ba. Zai iya cewa abin ya zo masa cikin 'yan mintuna, kuma zai iya cewa wannan shine babban kuskuren da yake ganin ya aikata a rayuwarsa. Kuskuren da bai taɓa barin zuciyarsa da salama ba ko da na kwana ɗaya kuwa. Dawowa gida da ya na ƙarshe a cikin gaggawa ne Daddy ya kira shi, kuma sai ya ji abin da bai taɓa zaton zai fita ba. Tun da na ga ka fara zuwa garin can baka yi ƙorafi ba, na san ba banza ba Fahad. Hankalina na son kwanciya in ji daɗi, amma wani abu na faɗa min akwai wani abu. Ban zaci har haka ba. Ban yi zaton idonka ya buɗe har haka ba da zaka iya kallon mace har ka zaɓi ka ci mutunci na ka tozarta ni. Har ta kai ga a dinga ƙananan maganganu a cikin ƙauyen a kanka. Yanzu ba don na samu wannan labarin ba, ai Allah ne kaɗai ya san abin da zai faru kuma. Shikenan sai ka dawo ka zauna. Kuma wannan shine ya zabtare duk wata soyayyarsa a wajen Daddy har zuwa lokacin da komai ya ƙarasa botsarewa bayan ya haɗu da Ogalo kuma ya fara waƙarsa. Don ko da ya sami Amma da maganar Nabila, cewa tai koma me aka faɗa, in dai gaskiya ne ko aka san haka, ba na son na ƙara jin sa Fahad. Abu ɗaya zan faɗa maka. Idan har ka yarda da ni na haife ka, babu kai babu garin nan, bare kuma wannan yarinya. Na yanke duk wata alaƙa da ke tsakaninku. Idan kuma har ka taka ka je ko ka neme ta, ko wata alaƙa ta kuma haɗa ku, to ba da yawuna ba. Magana da ta yi katanga tsakaninsu kenan. Ba shi da wani zaɓi, duk da a lokacin ƙwaƙwalwa da zuciyarsa sun gama gamsar da shi cewar yana son ta. Son da ya so ya mata gata, ya taya ta ta cika burinta, sannan ya rayu da ita har ƙarshen rayuwarsa. Ta yaya ganta yanzu? Ta canza, ta waye sosai a cikin shekarun da ba su wuce 6 ba. Abu ɗaya ya sani, ba ita kaɗai ba ce, dole akwai wanda ya tsaya mata. To amma waye wannan ɗin?
To, lallai akwai magana, wai gawa ta riƙe mai wanka. A, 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 asirin mami ya kusa tonuwa kenan. Wai, wa ya ga FJ ya ga ‘yarsa? Akwai rikici fa, akwai tashin ƙura. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.